Tafiyan nan ta sa mutuwa ba fada ma baɗan ta gaye. Yo gaba ta kara ɗan ta gaye. Zo da shiri. Ga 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 wando na ƙarfe. Babu goni, babu tsari. Ga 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 wando na ƙarfe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Masu kallon mu dai, kamar yadda kuka saba kuke kallon mu a yau wannan rana, yau gani da babban bakon mu, wato a wannan studio namu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, yau gani ga wato Muntari, amma wannan Muntari wanda ake cewa Shagon Ɗan Tagaye. Amma kafin dai mu shiga cikin hirar tamu gadan-gadan, wato za mu ji bakin ta bakin Muntari, wato Shagon Ɗan Tagaye. Amma ya ce dai shine Shagon Ɗan Tagaye na ainihi kafin wancan Shagon Ɗan Tagaye. Amma za mu ji Muntari, mutane za su so su ji sunanka misali, da kuma cewa abin ya bamu mamaki da an cewa mun ga da yawa ana cewa Shagon Ɗan Tagaye, Shagon Ɗan Tagaye. Wai waye Shagon Ɗan Tagaye na ainihi ne?
Ya, ni ne Shagon Ɗan Tagaye na ainihi.
Na'am.
Babban.
Eh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
Saboda haka yan uwa musulmi, jama'a, kun daɗe kun sani, ni ma na san ku.
Na'am.
Kuma muna tare, ainihin Ɗan Tagaye wan Mamman Raba Gaddama. Kuma mai gidana ne. Kuma shi ya fara ɗaukar hannuna na zama babba a duk duniya, a duk faɗin jihar Kano. Sannan na yi dambe tun alam Mamman Raha. Na daɗe yana yin dambe.
To yanzu misali, lokacin da Mamman Raha yana dambe, Muntari kai ma kana yin dambe?
Yana yin dambe.
To yanzu misali, mun san a dambe wanne ɓangare ka buga dambe?
Na ɓangaren arewa.
Ɓangaren arewa ka buga. To yanzu misali, da suwa da suwa wanda kai zamani a dambe, wanda ka buga dambe da su?
A Shagon Dauda.
Safiyanu kenan?
Safiyanu Shagon Dauda. Sai Bahagon Kwarkwada. Sai Bahagon Ɗan Sama'ila. Sai kuma Adamu Kurfi, Balan Gombe. Sai Balan Gombe.
To.
Sai kuma Indali.
Indali.
Marigayi. Sai kuma Bahagon Kudu. Sai wannan shi ma wanda muka yi dambe da shi, shi ma na buge shi. Sai Bahagon Coronavirus. Shi ma mun yi dambe da shi, na tuntsire da shi, shi ma.
To.
Sannan akwai Bahagon Bala Kudu. Shi ma na buge shi. Shi ma.
To yanzu mun Tare misali, kafin mu ja da nisa da yawa.
Yawa.
A baya akwai mutane wanda na ji ana cewa wai ka taɓa yin dambe da Jafaru Kura. Wannan haka ne ko kuma faɗa ce ta mutane?
Haka ne, tabbas na yi dambe da Jafaru.
To ya damben ku ya kaya kai da Jafaru?
Jafaru na buge shi, ya taɓa ƙasa, sai ya ce bai taɓa ƙasa ba. Ya ce ya ƙi ya taɓa ƙasa, ya ce to Jafaru, ka kalli gabas. Sai ya ƙi ya kalli gabas, sai ya kalli nan wurin. Sai ya ce shi ai ba zai taɓa zuwa ƙasa ba. Kuma mutumin nan da na buge shi sau biyu, na buge shi sau uku. Kaga na mai kisa huɗu. Ko da fansan kura akwai na buge shi, na riga ma na buge shi.
Yanzu dai Jafaru Kura kisa uku kawai Jafaru Kura.
Eh, a nan Ƙofar Ruwa.
A nan Ƙofar Ruwa Kyalma.
Sai kuma Maiduguri. Sai kuma Kazaure. Sai Huntuwa.
Shine kai masa kisa uku.
Eh, sai kuma gidan Ali Wata. Sai gidan Ali a Lagos.
A Lagos kenan. Wai tsaya, har Lagos ka je kai dambe, Muntari?
Na yi dambe a Lagos.
To misali, mun ga ana cewa Shagon Ɗan Tagaye, kuma mun ga ba kai ba ne Shagon Ɗan Tagaye. Mun san dai Shagon Ɗan Tagaye wancan ne. Kuma mun ji mutane suna cewa wai kai ba sunanka Shagon Ɗan Tagaye ba, wai sunanka Shagon Aisha. To ya abin yake?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Amin wa alaikum salam.
Kuma ni ne Shagon Ɗan Tagaye na ainihin.
Na ainihin.
Yauwa.
To.
Sannan mai gida Raba Gardama.
Mamman Raba Gardama.
To shine ainihin mai gidana. To sannan kuma Ɗan Tagaye dogo.
Eh, Ɗan Tagaye dogo.
Dogon wan nasa.
Na gane.
Sai ya riƙe ni a hannu.
A hannu ya riƙe
Sai ya ce a to ai wannan ɗan uwanmu ne ma.
To.
Tunda mutumin da iyayena ya ta bashi mukulli Ya kwana a cikin gidanmu. Duk mutum da ya daɗe a duniya ya san waye babba, ya san waye.
Yanzu dai mun tare kafin mu je da nisa, yanzu kai kayi shekara nawa a duniya?
Aƙilla na kai wajen shekara 83.
Shekara 83.
Da uku.
Tabbas yanzu kai kayi shekara 83.
Eh.
Kuma a lokacin da kuka yi damba da su Safiyanu Shagon Dauda, kuna ɗan shekara nawa?
Yana ɗan shekara 5, 8.
Ɗan shekara 5. Au, tun kana ɗan shekara nawa ka fara damba ma tukun?
Ina ɗan shekara 4 zuwa 6.
Eh, ka fara dambe kenan kana ɗan shekara 4 ka fara dambe.
Eh, na fara dambe.
To da ka fara yin dambe?
Wanda na fara damba da shi a Bahagon Bala Kudu.
Bahago Bala Kudu. To shi ya bige ka ko ka bige shi?
Ni na buge shi ne.
To shi wannan damben da kuka yi shi, a wanne gidan dambe kuka fara yi da shi?
A Ijoro Badiya.
A Ijora Badiya. To mun tare mun ga kai dan Kano ne.
Eh.
Haka ne?
Eh, sosai.
To yanzu tun kana shekara 4 kake tafiya a Ijora Badiya kake dambe?
Tun ina da shekara 4 na tafi Ijoro.
To misali wa yake kai ka?
A ni nake kai kaina.
Kai kake kai kanka? To a ina kake hawa mota ko jirgi kake hawa a lokacin?
Kwarai kuwa. A lokacin dai ina da kuɗi, misalin ina da dala.
Eh, a lokacin.
Eh, ina da dala kusan 600,000 da wani abu.
To yanzu dai mu dawo misali kan maganar dambe. Yanzu mun ji kayi maganar na Bacirawa. Na Bacirawa, ya kuke da na Bacirawa? Mun ga dai kai ma kana ɓangaren arewa, shi ma yana ɓangaren arewa.
Yawwa. Umaru na Bacira ga gidansu ga gidanmu. Domin babansa soja ne. Domin an san yanayin babarsa tana sai da amala kuma tana sai da abinci, biyar biya ce.
Eh, a wannan lokacin.
To kuma ba ɗan nan ba ne, amma 'yan wani gari ne. To amma sun zo sun sayi gida a kusa da mu, sun zauna, sun zama ɗan ƙasa, sun zama ainihin ɗan Najeriya.
Eh. To yanzu mun tari misali abin da yi da kamar dubawa a ciki. A lokacin ka ce lokacin kuna dambe, tun a lokacin kun yi da Jafaru. To ɓangaren gurma da makon ka taɓo mana ba Ali Zuma fa?
Bangaren Ali Zuma ya yi, bai yi dambe da ni ba, amma kamar mutane suna son su ziga shi ya yi da ni, sai suke cewa a'a, kar ka yi. Sai na ƙyale shi, sai bai yi ba. To Ali Zuma kuma ai abokin mamara gadama abokina ne. Domin mun fi shekara 100 da ni da shi.
Da kai da?
Da ni da Ali Zuma.
To misali ai yanzu ka ce mun shekara ka 80, kuma yanzu ka ce kun fi shekara 100 da Ali Zuma.
Kware kuwa.
To ka fice 80 kenan ko?
Na wuce 80.
Ka ce dai 80 din ka faɗe ta ne dai kawai dai saboda dai abin da ka rage kenan.
Eh, saboda na rage ne.
Eh, to yanzu mun tare a lokacin da kai nan bawa ka fi jin tsoro?
A wanda muka ji tsoro dai.
Wanda ka fi jin tsoro?
Wanda na Bahagon Falgore.
Bahagon Falgore?
Eh, a lokacin a gaban ka.
Ai a yanzu ko kuma mun ga ka ci zamanin ka, ka ci na wasu ko? To Bahagon Falgore mun ga yaro ne ai daga baya bayan nan. To mun ga kuma kana yin damba da yara yara daga baya. Ka gama da manyan ne ka dawo kake yi da yara?
A na gama da yaran ne na zo na yi da babba.
Gaskiya ne. To mu tare misali yanzu mun ji ka ce ka kai shekara 80 ko a ce 100 da wani abu misali. To kuma mun ga cewa yanayin jikinka kai baka tsufa ba, kuma jikinka bai tamushi ba, har yanzu kana tafiya da ƙarfinka. Wato kai dan baiwa ne ne?
Baiwar ne Allah ya mun, saboda haka ni mahaifina Alhaji Shari ne, wan kanin Madugu Alhaji Ibrahim Cika Koshi.
To yanzu mun tare misali a damba yanzu ina ji ka daina damba ai.
A yanzu na daina dambe saboda na daɗe yana yi, domin iyaye sun duba suna cewa ne abin da ya kai ya ishe ka, yanzu ka zauna lafiya domin a samu itaccen nasara.
To yanzu wa ka fi jin tsoro a damba lokacin da kake yin dambe?
Da da lokacin wanda nake tsoro da Bahagon Falgore ya buge Roget, ya buge Shagon Tupac.
Yanzu dai ka fi jin tsoron Bahagon Falgore kenan.
Na fi jin tsoronsa, amma kuma da ne nake jin tsoronsa, amma yanzu kuma bana jin tsoronsa.
Yanzu baka jin tsoronsa?
Bana jin tsoronsa.
To masu kallo da kun ji wannan hira ta mu, muhimmiyar hira da mu da Shagon Ɗan Tagaye. Wato Shagon Ɗan Tagaye dai ya bar damba, kuma yanzu kun ji a tarihi yadda yake faɗa. Wato tun dai yana ɗan shekara 4 yake damba, kuma ya je Lagos, ya je ina ne. To da wannan dai hira ta Shagon Ɗan Tagaye a duba ce, kuma ya bar tarihi. To babu wanda ya bar tarihi a damba ma irinsa a wannan lokaci. Saboda haka Masu kallo, ku ci gaba da biyo mu dai, muna tare da Shagon Ɗan Tagaye. Yanzu a Shagon Ɗan Tagaye, a ƙarshe me zaka ce wa 'yan uwanka 'yan dambe? Kai ga yanzu ka daina dambe, me zaka ce musu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. A Shagon 'Yan Sanda, domin Allah abokina ne, kuma wuri ɗaya muke.
Shagon 'Yan Sanda ko ba?
Shagon 'Yan Sanda da Bahagon 'Yan Sanda da shagon duk baki ɗayansu. Arewa, ina gode muku da ake samu nasarori, mu zauna lafiya, kuma Allah ya kare mu daga shirin shaiɗan, shirin aljan.
To mu tari yanzu gashi ka daina damba, kuma mun ga cewa arewa kai wa yaƙi, ko ba haka ba? Wane kisa ne wanda aka taɓa yi maka wanda baka ji daɗin kisan ba?
So ɗaya ne.
Eh, waye ma?
Wannan Bahagon Falgore ne, tun ana damban.
Wannan Bahagon Falgore ya da wai shi, tsayan tambaye ka, Bahagon Falgore ya yi shekara nawa shi?
Shi ina da ido ɗaya.
Shi Bahagon Falgore?
Eh.
Eh, shekara sa nawa?
Ina jin gaskiya zai fi 17.
Zai fi shekara 17? A'a, to kuma ka ce ka yi damba da shi, kai kana ɗan shekara 100, ka yi damba da ɗan shekara 17, ya abin yake?
Eh, abin da ta kaya dai nasara ne dai kawai, kawai Allah ne ya kaddara haka.
To yanzu dai masu kallon mu, kun ji hirar mu da wato Ɗan Tagaye. To yanzu mun ji ka ce kai ne Shagon Ɗan Tagaye na farko. Shi wancan Shagon Ɗan Tagayen fa, yaya kai da shi?
Saboda haka ba shi ne ubangidana ba.
Ba shi wai ya Shagon Ɗan Tagayen ba shi wannan Shagon Ɗan Tagaye na farko kai ne?
Ni ne nan.
Kai ne nan?
Wanda Ɗan Tagaye ya fara ɗaga hannuna.
Hannunsa kai ne?
Insha Allah ni ne.
To kuma ina ji ana ce ma kai Shagon Aisha sunanka.
Ba haka bane ba.
Ita Aisha ina?
Kawai ni ban ma san Aisha ba.
A'a.
Domin gaskiya a tsakani ga Allah, mutane ne suke ba da kuɗi, su ba wa Sarki Usaini kuɗi, wai a je a kaɗa min wai Shagon Aisha. Ka san ma Lawan ɗan Katsina, ɗan fari, wani gajere. To ce.
Ita Aisha?
Eh.
To ba matsala. Yanzu dai a wannan lokaci dai kai ba Shagon Aisha bane, kai ne Shagon Ɗan Tagaye. To masu kallon mu, kun ji hiranmu da Shagon Ɗan Tagaye fa. Wato ya ce shine Shagon Ɗan Tagaye na farko. Saboda haka masu kallon mu, ku ci gaba da biyo mu insha Allah rabi. Wannan studio namu fa da kuke kallo mai albarka ya tara kowa. Za mu gayyata inda mutum ka taɓa yin dambe, to muna da wato kundin gayyata ka a cikin wannan studio namu mai albarka. Saboda haka yau kun ji shahararren hiranmu da Shagon Ɗan Tagaye, wanda Shagon Ɗan Tagaye ina ji a damba ma ba taɓa aje tarihin da Shagon Ɗan Tagaye ya aje ba, tunda ya ce shi tun yana ɗan shekara 4 ya fara damba. To kaga abin dubawa ne. Kuma masu saurare dai, ku kuka ji wannan hira, kuma ke yanka hukunci akan abin da Shagon Ɗan Tagaye. To mun gode, Shagon Ɗan Tagaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To mun gode.
Kada da mara ɗan Tagaye. Dogo matafiyan nan ta sa mutuwa ba fada ma ba ɗan Tagaye. Yo gaba ta kara ɗan Tagaye.